Alhamdulillah jama'a, wani abin tashin hankali yana niyyar faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da aka hango ƙasar American da Ingila da Faransa da Germany da dai sauran manya-manyan ƙasashen Europe, inda suke ta aiko manya-manyan makamansu a ƙasar mamaya da kuma manya-manyan ƙasashen Larabawa, wato munafukan Larabawa kenan. A inda tun lokacin da ake neman a tsagaita wuta tsakanin dakarun Hamas da kuma su ƙasar Yahudawa, aka hango wani shirin da ba a saba gani ba, inda American take ta yin sa a cikin 'yan kwanakin nan, kuma ce ƙasashen NATO gabaki ɗaya suke ta ƙoƙarin yin sa. A lokacin, a bisa dukkan alamu, ana ganin cewa kamar NATO da su da ƙasashen Larabawa nan da kuma ƙasar Yahudu suna so su yi wani mugun rubdugu ne akan Jamhuriyar Musulunci. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci ta gano lagon su, ta gano kuma abin da zai dakatar da su akan wannan haran, nan take aka hango Jamhuriyar Musulunci inda take fito da wasu manya-manyan jirage na ruwa na yaƙi, inda take zuwa tana jibge su a bakin ruwan Hormuz a yanzu haka. Dan yanzu haka yanayin da kayan faɗan da a jiragen yaƙi, wato submarine, da wanda Jamhuriyar Musulunci da sauran jirage manya-manya na ruwa da kuma sauran dakaru da Jamhuriyar Musulunci take jibgewa a bakin ruwan Hormuz, to shi kaɗai ya tada wa duniya hankali. Dan a yanzu Jamhuriyar Musulunci ba wai tana jibge makamai ba ne na yadda za ta harba su jamhuriya ƙasar mamaya ko kuma yadda za ta hari NATO. A'a, su suna nan suna ta ƙoƙarin su ga sun ba wa ƙasar Yahudu da kuma yawanci munafukan ƙasashen Larabawa dama su kai mata mugun hari yadda za su samu nasara. Ita kuma tana nan tana ƙoƙarin yanke maƙogoron da yake gudanar da rayuwarsu gabaki ɗaya. Idan na ce maƙogoron da yake gudanar da rayuwarsu gabaki ɗaya, shine bakin ruwan Hormuz. Jama'a, idan aka taɓa bakin ruwan Hormuz ɗin nan, tamkar an yanke maƙogoron ƙasashen Turai ne, a cikin har da ƙasar America. Saboda duk wani mai da kuke gani da yake shiga, duk wani kayayyaki, in dai na ruwa ne, in dai na mai ne, na mota ne, na wasu abubuwa ne, to yana wucewa ta bakin ruwan Hormuz ɗin nan ne. Ko da ku ya taso daga India ko kuma ya taso daga China, barantana kuma ƙasashen Larabawa da suke tsotsan arziki suka maida su bayinsu. To a yanzu Jamhuriyar Musulunci ba ma wai ƙoƙarin jibge makamai ba ne, ta fito da wani sabon samfurin yadda za ta gicciye ruwan gabaki ɗaya, yanda za ta masa katanga, yanda babu wani abin da zai wuce ta bakin ruwan nan. To idan ta tara ruwan nan kuma, a lokacin da suka fara fafatawa suka yi mata rubdugu, to bayan mai da kayan masarufin rayuwa ya daina wucewa ta nan ɓarin, ita kuma a lokacin za ta fara yi musu aiki kan mai uwa da wabi a duk ƙasar da take da hannu a ciki, ko kuma ta dafa wa ƙasar mamaya, ko kuma aka yi amfani da ƙasar, ko da ƙasar musulmi ne, to a lokacin za ta yi rubdugu da su. Jamhuriyar Musulunci bata buƙaci ƙasar China ko ƙasar Rasha ko kuma ƙasar Koriya ta Arewa ba domin kawo mata ɗauki. Amma a gaggawa muka hango shugaban ƙasar China a ɗazu-ɗazun nan ya fito ya sanarwar cewa duk shirye-shiryen da NATO da ƙasar Europe suke ta yi akan Jamhuriyar Musulunci suna sane, amma tana tabbatar musu da cewa fa ba za su zuba ido su yi wa Jamhuriyar Musulunci rubdugu ba. Idan suka taɓa Jamhuriyar Musulunci, to tamkar sun taɓa su ne. Wannan ƙasar China ce ta yi wannan furucin a ɗazu-ɗazu. To amma dai a yanzu muna tunanin cewa dukkan ƙudurin da shirye-shiryen da suke za su iya janye su, saboda daman sun saba janye shiri idan suka tabbatar da an gano su, kuma suka tabbatar da cewa idan suka yi ba za su samu nasara ba, ba za su samu nasara ba, suna janyewa. Saboda haka jama'a, waɗanda suke bin mu shafukan mu su dage da addu'a, saboda wannan karan za a yi abin da ya fi wancan karan ne. Wannan karan ba wai ƙasa ɗaya ce za a yi yaƙi da ita ba, a ƙasashen munafukan Larabawa ne da kuma ƙasashen Europe gabaki ɗaya, kuma duniya za ta jijjigu ne gabaki ɗaya dalilin wannan rufe ruwan da Jamhuriyar Musulunci za ta yi, kuma a lokacin da za ta nuna musu cewa ko ita wace ce. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.